Abala, na ji saƙo, na ji saƙo, na ji saƙo, na ji saƙo. A jira na wani ma.
Lafiya, Allah ya amshi ibadan mu, amin. A zan dan a gurguje zan dan fifita shayi ne akan wasu mutane guda biyu. Na farko, Aminu J Town. So tun jiya mutane sai turo min bidiyo ake ta yi, wai Aminu J Town ya yi bidiyo ya kafe ni, ya yayyarfa ni, wai mun je karɓar shinkafa. Although a bidiyon nasa ya ce wai nasiha zai mun, wanda kai ka san ba nasiha kai mun ba, tunda ba haka ake nasiha ba. Dan me ya kawo babanka? Idan nasiha za ka yi mun, you already have my number, you can call me, text me or chat me, sai kai mun nasiha ka ce kaza ne ba daidai ba. Akan abin da kai magana, ba da alfahari ba, da wanda yake kani da wanda suke tare da ni sun sani. Alhamdulillah, ni na girma shinkafa. Na je gurin karɓo shinkafa saboda wasu dalilai. Dalilin da yasa na je, akwai yara na da suka je gurin karɓo ba, sai aka ce babu su a list, ba za a basu. Kuma a lokacin ina kusa da gurin da ake raba shinkafa, because na kai baruna, na kai ta unguwa kusa da nan. Suka kira ni, ga su nan ba da amma ana su shiga kaza, akwai su kaza da wasu sun shiga, wanda su ma danni na bayar da su a basu, wayannan kuma ba a basu ba. Sai na ce to su bari, ga nan zuwa. Aka zo ya ka kafe ni, mu kana ya ba mu to me ka yi abu, ka taba kama ragona su ɗaya, su biyu, su uku, na daga ma kafa saboda na girma in zo muna hayaniya da kai. To amma sai aka kai baka ganewa. Ni namiji ne, ni dan fim ne, amma ni namiji ne, ni ba dan daudu ba ne ba. In ka ci gaba da shigowa gona ta zuwa, zan tarba ka duk inda kake, in jakantar da kai. Biyon ko ragona ka ƙara kamawa ji tawun sai ne ma da kanta da baka.
Na ji wannan saƙon naka. Ina da abubuwan faɗa sosai. Jama'a, dala ku kalli bidiyon nan nawa. Wannan ita ce bidiyon da na yi magana akan Abale, har ya mun raddi, yake zagi na, yake cewa don me ya gawa babata. Kuma zai zo har inda nake yamin akuyanci. Ga bidiyon da na masa, da Allah a tsaya a kalla. A cikin 'yan Hausa fim akwai mutanen da nake musu kallon daraja da mutunci, na san kuma matsayinsu ya kai. Abala, kana ciki. Abala, kai wani artist ne wanda na je Lagos na ga hotunan ka a jikin keke NAPEP, na ga hotunan ka a jikin motocin mutane, na je jikin shaguna a Lagos na ga hotunan ka, haka a arewacin Najeriya. Cikan mutum zama celebrity a arewa shine kaga yan keke NAPEP da yan acaba suna manna hoton shi a jikin motar su ko jikin mashin ko jikin NAPEP. Abala, duk inda ake neman artist ya kai a duniya ka kai. Duk inda ake neman famous, mutumin da zai zo duniya ta gan shi ta girgiza, wallahi Abalan ana magana ka. Amma karo na farko da zan baka shawara, matsayin ka na dan uwana musulmi da nake ma kallon jarumi, saboda wannan hanya ce ka ɗauko da kashe stardom ɗinka da ɗaukaka ka, mutanen da ke baka talluka su gane cewa baka da aji. Abala, kaman kai muga an riƙe, ga bidiyo nan, ba sharri na maka ba, ana baka ₦50,000 da buhun shinkafa. Abale, Abala, kaga sa musu breaka a wajen. Abala, kaga sa Ali Jita a wajen, kaga sa Adam Zango, sa Ali Nuhu a wajen. Abala, mu ba muna kallon ka a high level ɗin da kai baka ma san haka duniya take kallon ka. Amma Abala, a ganka ana baka 50,000 da shinkafa. Yanzu wanda yake so ya ɗau talle baka na miliyan 10 ko 20, Abala, ta yaya zai ɗauko talle baka ya ga ana baka shinkafa da 50,000? Wannan abin da kai kuskure ne, zubar wa kanka mutunci kai, shi maka da darajar ka. Yanzu ko Rara da kake tare da shi, Rara shi ya san darajar ka a Kani. Jama'a, da Allah kan mu sa son zuciya. Kana so na, baka so na, ina burge ka, ban burge ka, gaskiya ita ƙwaya ɗaya ce da kakinta sai bata. A wannan maganar da na yi, akwai inda na ci mutuncin Abale? A farkon magana na mutunta shi, na karrama shi, na nuna masa mahimmancin cikin al'umma, na nuna masa irin quality da yake da shi, na nuna masa irin ya gane wane ne shi. Ba inda na zage shi, ba inda na yi wata magana don aibata shi, wallahi Allah ya sani. Na yi magana ne a kurin da nake mai kallon mutunci da daraja da kima. Kuma wannan magana a social media aka kawo hotunan nan da bidiyon nan aka yada, a nan ya kamata mu masa magana a nawa tunanin. Amma Abala ya kafe ni, ya ce zai yaga dan me yaga wa babata, ma'ana ya zage ni. Ni kuma a bidiyo na ban zage sa ba. Na biyu, ya ce na ƙara kama ragunan shi, ko ban sani ba yana da kiwon rago ne ko menene, ya ɗauka ni ɓarawon raguna ne, wai na ƙara kama ragon shi zai zo har inda nake ya mun akuyanci da sauransu. Duk dai ya gama nashi, to ni ma zan ginawa, zan ginawa. Na mutunta ka, na karrama ka, ban ci mutuncin ka ba wallahi. Amma yadda kake nuna min na ci mutuncin ka ko, to ba damuwa, ba damuwa. Abala Daɗi Hikima namu, amma baka fahimci saƙon bane. So mu kai mu daga darajar ka, mu nuna wa duniya ka kai abin da aka makan. Muna ganin kaman yawa ne saboda darajar ka da kima ka ta kai. Amma tunda abin ya koma haka, to ba damuwa, a jira ni a bidiyo na biyu. Wannan na ɗaya ne.